Ya rage saura wata, in ya roƙen gafara zan gafarta masa. Sai ce, ya Ubangiji, wata da yawa, a rage. Sai Allah ya ce idan ya rage saura sati, in ya roƙen gafara zan gafarta masa. Ya ce Allah, sati da yawa, a rage. Allah ya ce idan ya rage saura kwana, in ya roƙen gafara zan gafarta masa. Ya ce ya Ubangiji, kwana da yawa, a rage. Allah ya ce idan ya rage saura wuni, in ya roƙen gafara zan gafarta masa. Ya ce ya Ubangiji, wunin ma da yawa, rage. Sai Allah ya ce idan ya rage saura awa, ya ce awan ma akwai yawa, Allah rage. Sai Allah ya ce mutukar ransa bai kai gargara ba, in ya roƙen gafara zan gafarta masa. Ba wanda Allah iya wannan har annabawa in ba manzan Allah ba. Sai ce ya Ubangiji, a ƙara mu. Sai Allah ya ce masa ungo, ungo, ungo. Sai ce Allah, me kake nufi? Sai Allah ya ce na baka afuwata, na baka rahamata, na baka jin kaina. Ma'ana duk abin da ne wa al'ummatan da suka gabata ba zan yi wa al'ummar ka ba. A shafa al'ummar ka, ko in sun saba Allah a haramta musu wani abu, Allah ya ce wallahi ba zai yi wa manzan Allah ba. To banda manzan Allah, wa Allah yi wa wannan? Kuma duk wannan abin da Allah yi wa manzan Allah, sai annabi ya zamanto ba ta kansa ike ba, ta mu al'umarsa ike. Amma yau a cikin al'umarsa ne za a samu wanda za su rinka faɗar magana akan manzan Allah, kuma ai tunanin za a zauna lafiya. Wallahi ba za a zauna ba. Duk masifu da bala'an da muke ciki yana da alaƙa da taɓa janibin manzan Allah. Idan Allah zai ce man adali waliyan faqad azantuhu lil harb, wali Allah yi magana ko a hadisul qudsi, to ya kuma manzan Allah? Kuma ai tunanin za a taba shi a ci bulus? Wallahi ba za a ci ba. Duk wata addu'a, duk wani abu da za mu in ba komawa muka yi kare martaba da kima da mutunci na manzan Allah, aka daina taba mutuncin manzan Allah ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wanda duk zai taba mutuncin manzan Allah, in ka taba mutuncin babarsa ko na babansa, ba za a kare lafiya ba. Sai annaba aka raina, kuma kowa ija bakinsa ishiru, kuma mi tunanin za mu zauna lafiya, ko mu rinka tutiya cewa muna son manzan Allah a haka? Yana da kyau mu dawo hayyacinmu, mu kuma gaya wa kanmu gaskiya. Soyayyar manzan Allah ba a fatar baki kawai take ba, ba a zo a faɗa mana annabi muna jin daɗi muna nishaɗi mu tashi mu tafiyar mu shikenan ba. Mu ba da jininmu da dukiyarmu da rayuwarmu don kare martabar manzan Allah, sai Allah ya dube mu. Allah, muna roƙonka ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu da addininmu. Allah, wanda duk zai ci gaba da taɓa mutuncin manzan Allah, Allah, duk abin da yake takama da shi Allah ka kwaci. Ubangiji Allah, idan kuɗi yake takama da shi, Allah ka sa koko da mandako ya gagare shi. Idan lafiya ko kuma idan jama'a yake takama da ita, Allah ka sa mujiya ta fi shi farin jini a cikin al'umma. Allah, idan ƙarfi yake takama da shi, Allah ka sa sauro ya fi shi ƙarfi. Idan matsayi yake takama da shi, Allah ka ƙwace matsayinka. Idan lafiya yake takama da ita, Allah in bai daina ba, Allah ka haɗa shi da cutar kanjamau, ka haɗa shi da ciwon siga da hawan jini. Allah ka haɗa shi da cutar da ko a lahira ba zai samu sauƙi ba. Wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam yana ta ja mana kunne kamar da malamai da suka gabata suka yi ta yi.